Alhamdulillah jama'a, Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran fa, ta bar yankin Larabawa. Kuma yanzu idan na ce ta bar yankin Larabawa, ba wai ina nufin ta daina kai musu hare-hare ba ne, ta tsallaka Europe. A yanzu haka Cyprus tana nan tana karɓan makaman Jamhuriyar Musulunci. Cyprus, duk da dai ana tunanin cewa harin da ta kai jiya a Jerusalem, ana tunanin cewa babu Netanyahu a wannan gurin, amma ana tunanin cewa ya gudu Cyprus. Kuma sannan manya-manyan Yahudawa wanda suka kitsa wannan rikicin gabaki ɗaya suna Cyprus ne. To a yanzu haka Jamhuriyar Musulunci ta fara kai manya-manyan hare-hare a da missile a Cyprus, kuma akwai yiwuwar cewa za ta tsallaka gaba kenan. To fa yanzu Jamhuriyar Musulunci a duniya ba inda ta bari, kuma makaman nan nata da tace ta ajiye sama da miliyan, kuma tana da za ta iya kai hari kowace ƙasa. To fa yanzu ta fara nunawa a aikace, a aikace, ba wai a baki ba. To me kuke tunanin zai iya faruwa? Gashi dai yanzu ba a bar yankin Middle East ba baki ɗaya, babu ƙasar da bata kai hari ba. To fa yanzu ta tsallaka Europe. Duk da dai ƙasar Cyprus ana tunanin cewa duk yan gudun hijiran ƙasar mamaya da suka yi gudun hijira sun tsallaka Cyprus ne. To a yanzu haka su ma suna nan suna iban lugudan wuta. Ubangiji Allah ya ɗauka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su, a tarkata da su, a tafi da su gabaki ɗaya. A ci gaba da addu'a. Ana duk abin da zai faru ya faru, kuma duk abin da ya tafasa ya ƙone. Abin da Jamhuriyar Musulunci take nuna musu a yau ɗin nan kenan. Idan ba ku manta ba fa, yau ɗin nan Jamhuriyar Musulunci ta canza ragamar yaƙin gabaki ɗaya, a inda ɗazu-ɗazun nan ta kai wa barrack ɗin sojojin ƙasar America da yake cikin Turkiya gabaki ɗaya hari. Kuma dama mun kawo muku labarin cewa target ɗin su haɗa Turkiya da kuma Jamhuriyar Musulunci yaƙi. To fa yanzu Jamhuriyar Musulunci ta kai wa manya-manyan barikin sojoji da yake cikin Turkiya na barikin sojoji na America, ta kai musu hari, kuma duka ta lalata su. A yanzu haka Jamhuriyar Musulunci tana niyyar ko tana duba yiwuwar martanin da Turkiya za ta kai musu, duk da dai Turkiya ta ja baki ta yi shiru, bata ce komai ba. Jamhuriyar Musulunci bata tsaya a Turkiya kaɗai ba, ta ƙara fantamawa kuma ta shiga yankin Europe, wato Cyprus gabaki ɗaya. Wato dai abin suna so ne su yi mata gankuwa, kuma suna so ne su yi mata gankuwa daidai lokacin da suka tsokane ta, ita kuma daidai lokacin da ta ɗau alwashin duk ƙasar da aka yi amfani aka tsokane ta kuma za ta kai wa wannan ƙasar hari. To dai yanzu mu san me yake faruwa ba, ko kuma me zai iya faruwa ba, amma Jamhuriyar Musulunci ta sayi rikicin gabaki ɗaya, duk da akwai China a gefe, akwai Rasha a gefe, amma fa ba sauƙi jama'a. Ba wai yaƙin kwana 4 ko kwana 10 ko kwana 20 ba ne fa wannan fa, sai abin da Allah ya gani, sai abin da Allah ya yi. Abin da ya kamata mu yi, mu ci gaba da addu'a kawai. Wannan ƙasar kan mu tsaya mata da yi mata addu'a. Allah ya shiga lamarinta, Allah ya dafa mata, Allah ya nuna musu cewa duniyar tasa ce ba tasu bace. Yanda suka yi kudurin narkar da ita ita kadai, Ubangiji Allah ya daura ta akan su ta narkar da su. A ci gaba da
Fa a hali yanzu hankalin 'yan ƙasar Israel ya tashi biyo bayan da ƙasar Iran ta kai musu wani mummunan hari. Kai, hali yanzu ƙasar Iran ta yi ikirarin da cewa fa ta kai wa gidan Benjamin Netanyahu hari. Ba ta ɓata lokaci ba, ga iyaka har-haren da ƙasar Iran ta kai fa daga jiya zuwa yau. Na farko, ƙasar Iran ta kai hari garin Beit Shemesh da ƙasar Israel. A inda rahotanni suke tabbatar da cewa fa kimanin farar hula guda tara sun rasa rayukansu. Wasu ma sun ce sun kai guda 12 da suka rasu, amma akwai mutane ba adadi wanda suka ji ciwo suna asibiti a halin yanzu. Idan aka koma ƙasashen Larabawa kuwa, ƙasar Iran ta kai yaƙi UAE, wato Dubai kenan, ta kai yaƙi Abu Dhabi, a yayin da rahotanni suka tabbatar da cewa fa an rasa rayukan kimanin mutane uku zuwa huɗu, sannan kuma an yi asarar dukiya ba adadi. Idan muka tafi ƙasar Qatar kuwa, ƙasar Iran ta ƙara kai yaƙi, ta kai hari ƙasar Qatar yau ɗin nan, a yayin da makamin sai dirga a wani kamfani da ake LNG production, sai kuma Bahrain, sai kuma a ƙarshe ƙasar Iran ta kai hari ƙasar Saudi Arabia, a yayin da suka targeting ɗin matatan man fetur ɗin ƙasar Saudi Arabia, wannan ɗaya daga cikin matatan man fetur mafiya girma a duk duniya. Ba nan aka tsaya ba, sun kai hari Kuwait da kuma Jordan. Zuwa yanzu kimanin sojin ƙasar Amerika ne suka rasa rayukansu, kuma ƙasar Iran sun baiwa ƙasar Amerika martani da cewa fa wallahi duk tsawon lokacin zai ɗauke suna wannan yaƙin ba su fasawa kuma ba su gaza ba. Shugaban ƙasar Amerika Donald Trump shi ma ya fita yi ikirarin shi ya ba da martani. Wa kada na manta, a cikin har-haren da ƙasar Iran ta kai fa har da ƙasar Cyprus wanda take cikin Europe kenan, Turai. Domin idan ba ku manta ba, na gaya muku Donald Trump shi da bakin sa ya tabbatar da cewa fa ƙasar Iran a halin yanzu suna da makamin da in suka harba shi tun daga Iran zai shigo Turai. Wanda hakan na ɗaya daga cikin dalilin da zai sa fa ya je tarwatsa wajen makaman nukiliyas. Hali yanzu ƙasashen Turai fa already sun ce za su shigo wannan yaƙin su, domin tuni sun yi condemning din harin da ƙasar Iran take kai wa ƙasashen Larabawa nan, domin suna ganin da cewa fa harin nan fa ya saba dokar ƙasashen duniya. A yayin da wasu mutane sun ganin cewa fa ai ƙasar America da ƙasar Israel su suka fara shiga ƙasar Iran suka kai mata hari, su ma me yasa ba ku condemning din wannan harin ba, kuke condemning din ɗaya harin ɓangare ɗaya? Halin yanzu ra'ayin mutane kusan za a ce ya da gida biyu: ko dai kana bin bayan Iran ko kuma baka bin bayan Iran, ko kuma mutanen da suke yan tsaka tsakiya suna ganin cewa ɓangare kaza an yi laifi, a kuma ɓangare kaza kuma ba a yi wa kaza laifi ba.
Mun san ce in zaka sha giya ka sha dubu, akwai wanda ba su shan ta dubu ɗin. Su ce alal misali ƙasar Israel bata kyauta ba ta kai ƙasar Iran hari da farko, su ma ƙasar Iran ba su kyauta ba su kai ƙasashen Larabawa hari. Amma ba abin tambaye shine, me ra'ayinku? Har kullum ne naku Alhaji Abis ɗin ku na gajiya, Allah samu dace. Ga manya-manyan abubuwan da suka faru a yaƙin da ke faruwa tsakanin Iran, Israel da kuma ƙasar America daga jiya zuwa yau. Na farko, ƙasashen Larabawa nan, ƙasar Saudi Arabia, Qatar da sauransu fa sun haɗe wa ƙasar Iran kai, a inda suka nuna rashin jin daɗin su biyo bayan da ƙasar Iran ta kawo musu hari cikin ƙasashen su. Sai na gaba, an yi musayar wuta tsakanin 'yan Hezbollah da kuma sojin ƙasar Israel, a inda rahotanni suka tabbatar da cewa fa an rasa rayuka. Sai na gaba, sojin ƙasar Kuwait sun ce ba su da sa hannu akan jiragen ƙasar America, jiragen yaƙin ƙasar America da suka faɗo a ƙasar ta. Idan ba ku manta ba, na gaya muku jiragen yaƙin ƙasar America guda uku sun faɗo a ƙasar Kuwait, a inda ake zargin da cewa kamar Iran ce ta jefo abubuwa suka faɗi, hukumar kansu suka faɗo, hukumar kansu da kansu ma suke jifan kansu. To dai har yanzu ba a fito da dalili ba, amma dai guda uku sun faɗo ƙasa. Sai na gaba, an samu hauhawar farashin mai fa a kasuwar duniya biyo bayan da aka fara yaƙi tsakanin ƙasar Saudi Arabia da yaƙin da ke faruwa a Middle East. Domin idan ba ku manta ba, ƙasar Saudi Arabia, Iran fa na iya cikin ƙasashen da suka fi kowane ƙasashe arzikin man fetur a duniya. Sai na gaba, an wayi gari da cewa fa matar Hezbollah, matar Ayatollah Khamenei, tsohon shugaban ƙasar Iran wanda aka kashe a yaƙin ƙasar America fa, to ita ma matar shi an waye gari da cewa fa mai suna Mansura ta rasu. An ce biyo bayan harin da aka harba ne fa ya same ta, da ta ɗan rayu a asibiti, daga baya kuma ta ce gagarin kuna. Sai abu na gaba, ƙasar UK ta ba da filinta fa, ta ba ƙasar America filinta da zummar cewa a yaƙi ƙasar Iran, wanda biyo bayan haka ne fa a ƙasar Iran fa ta fara yaƙar Turai, tunda ta fara yaƙar ƙasar Cyprus. Da haka idan akwai wanda ka sani a Cyprus fa, kai maza maza ka kira ka masa jaje, domin ƙasar Iran ta harba makamanta ƙasar Cyprus. Haka abokanmu da suke Cyprus, da Allah kada a nufi kusanci ko a kusanci wata barikin sojoji ko ma me na ina ne dai, a zauna a waje ɗaya. Wasu mutane suna ganin da cewa fa harin da Iran ta kai Cyprus fa na da alaka da wajen filin yaƙi da UK ta ba ƙasar America. Kuma daman Donald Trump ya ce fa a halin yanzu fa ƙasar Iran tana da makamin da in suka harba shi zai zugo Turai, wanda ya zama wajibi a je a hana su harba wannan makaman. To kuwa gashi tun daga Iran sun harba ya zo Cyprus. Magana ta gaskiya, akwai abubuwa masu muhimmanci da suka faru, amma bara in je in dawo zan gaya muku su ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Dan haka mu sha ruwa lafiya. Allah samu dace. Har kullum ne naku Alhaji Abis ɗinku na gargajiya, sai an jima. To fa, da zafi zafin ta kamar shi gani, kimanin jiragen yaƙin ƙasar Amerika guda uku ne suka faɗo daga sararin samaniya, kuma sun faɗo ne daga sararin samaniya ƙasar Kuwait kamar yadda kuke gani da idanuwanku. In za ku kula, kamar ana jefo wani abu ta gefe. To yanzu ba a tabbatar ba shin Iran ne suka jefo ko kuma su ƙasar Amerika ne ma suke kai kansu da kansu hari a rashin sani. Amma ya duka sojin guda ke cikin jiragen guda shida fa ba su mutu ba. Da haka idan wani samu abu fito sanar da ku. Allah samu dace.